Zuma ce na sha ta kuma har na baki, lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki. Dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki, ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Da Kan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Wannan hudubar da ta yi min ta saka ni fargabar da ya hana ni sukunin zuciya. Dalilin da ya sa kenan na koma bayan ɗakuna ina kuka. Duk da daman na tsara hakan dan kawai idan ya dawo ya ganni ko zai ji tausayi na, saboda har zuciyata ina jin kamar ba zan iya tallata masa jikina ba. Gudun tsautsayi ya sa ya ci banza ya bar ni a gantale, babu biyan buƙata, babu budurci na. Hakan yasa na ji mugun haushi ganin ya dawo amma bai bi ta kaina ba. Duk da jikina ya bani ya ji sautin kukana. Bayan shigewarsa na ji kamar zuciyata ta shiɗe tsabar wani kalar tashin hankalin da na rufta. Nan take na ji na shiga kunci bayan wani zafi da zuciyata take yi min marar misali. Na daina kukan na koma rungumar jikina saboda wani sanyi da nake ji yana ratsa ƙasusuwana. Amma tsabar ƙarfin hali ban koma cikin gidan ba har sai da na ji alamun fitarsa zuwa masallaci. Bayan ya gama magana da mai gadi, ina layi na fito da niyyar ya ga halin da nake ciki ko da zai tausaya min, amma kasancewar ya juya bayansa bai hango ni ba har ya fice gidan. Tsabar takaici yasa na yi ɗaki na ina rawar sanyi da ke nuna saukar zazzaɓi nan take. Kusallar magariba ban sami ba har zuwa lokacin da anti ta shigo ɗakin tana kiran sunana. Hankalinta a tashe ta iso inda nake dunkule cikin bargo ina ta ciccira tsabar sanyin da ke ratsa naman jikina. Salati ta rafka bayan ta taɓa wuyana tana faɗin gaskiya man ta je ni shiru, ashe zazzaɓin ne yasa na ki fitowa cin abinci. Ta fita jikinta yana rawa tana faɗin bar ta nemo shi ya sayo allurai mu je gidan maman Abba ta yi min. Ban sanya aka yi ba ta dawo da shirin fita, nema ta sauya min hijabi ta riko ni muka fito. Fahimtar shi zai kai mu na ji wani irin sanyin daɗi na ratsa zuciyata, saboda ni kaɗai na san irin muguwar jarrabawar da Allah ya yi min akan yayin Nura. Dan abin da ya yi min bai hana ni jin daɗin ganin sa kusa da ni ba duk da ina cikin ciwo. Bayan ya kai ni kemis ne an yi min allurai mun dawo gida. Na kurɓi tea da ƙyar saboda matsin lambar da Anti Laila ta yi min ba dan ina so ba. Sannan ta taimaka min na gyara kwanciyata, ta lulluɓe ni da bargo tare da riƙe min kai ta tofa min addu'a alamun kamo ne ta yi min. Har raina na ji daɗin hakan kuma na ji tausayin kanmu daga ni har ita. Sai dai hakan bai sa na ji zan tsallake shawarar Zee ba. Sannan ta dinga jera min ina ɗaga mata kai, sannan ta fice tana addu'ar Allah ya bani lafiya tare da shaida min za ta je ta dafa masa kofi ta kwanta. Ita ma tana jin kanta kamar ba ta da lafiya. Bayan fitarta wani siririn barci ne ya sace ni wanda na yi ta mafarkai kala-kala akan yaye Nura. Yana kyarata a duk lokacin da na so zuwa kusa da shi. Ban tashi farkawa ba sai ƙarfe 12:30 na dare. A lokacin na yi sallar magariba da isha saboda kaina da ke ciwo ya rage sosai, zafin jikin ma ya tafi sai gumi nake yi. A daddafa na yi wanka sama-sama, na saka wata rigar bacci, na feshe jikina da turaren Anti Laila wanda na ɗauko a ɗakinta ba tare ta sani ba, don na ƙudiri yin abin da zai ta faɗa min don na sama wa kaina ‘yanci a wurinsa. A hankali na fice ɗaki na ina san ɗa kamar wata ɓarauniya. Cikin sa'a ina murɗa ƙofar ɗakin sa na ji ta a buɗe. A hankali na tura bayan na shiga na rufe a hankali ina rintsa idanuwa na gudun ya ji motsi. Sadaf sadaf na zagaye bakin gadon inda babu kowa, na sulala a hankali na kwanta kusa da shi. Kirjina yana ta bugawa da sauri da sauri. Zuciyata cike da tsoro na ɗora hannuna saman jikina ina sauke numfashi wani bayan wani. Tsabar farin cikin gani tare da shi, sannan da tsoron abin da zai yi min idan ya gano ba ni ce Anti Laila ba. Mun jima a haka ina shakar numfashi mai ɗauke da ƙamshinsa kafin ya motsa kamar almara ya janyo ni jikinsa ya matse. Cikin sauri na ɗauke hannun da na ɗora masa na dunkule a fuskata tare da juya masa. Shafar jikina da na ji ya fara yi yana shinshinar wuyana, na ji wani abu yana shiga jikina, na yi hanzarin rintsa idanuwana. Ba sai kin faɗa ba, iya labarin da ya faɗa mana kawai mun gamsu. Kuma mun gama gano ke ce annobar da ta lalata min farin cikin aure na, don haka ki je na bar miki shi daga yau. Saboda haka kowa ya shaida Nura ko shi ne autan maza, ba zan yi gogayya da ke a kansa ba. Zancen da na faɗa kenan bayan na zabura jikina yana rawa, zuciyata tana tafarfasar ta sanya idanuwa na rufewa. Ban san lokacin da na isa bakin ƙofar fita da niyyar barin ɗakin cikin sauri ba saboda na kasa saita kaina tun a farkon ci gaban labarin da ta ɗora. Ki yi haƙuri anti, wallahi sai an raba auren ko ba sa so. Ke dai ki jira ki ga yanda wasan zai ƙare idan ta gama iskancin da take bayyanawa a matsayin labari. Zancen Umar kenan fuskarsa a cure ya dawo da ni mazaunin da na tashi jikina yana rawa. Tsabar.
Tashin hankali har wani sabon gumi ya shiga tsatsafo min ta kowace kusufar gashin da ke jikina. Kaina na dukar ƙasa ina jin ƙirjina kamar ya tsage akan ƙunar da ake yi min a cikinsa. Ɗago kan da zan yi babu zato na hango Aminu zaune a cikin mu, wanda ban yi zaton an san da shigowarsa ba, saboda ni kaina ban ga lokacin da ya zo ba, ballantana zamansa a cikin ɗakin. Ƙorin da na yi masa kamar a jikinsa zan hango lokacin da ya zo. Na shiga tunanin Allah ya sa bai ji batutuwan da muke bayyanawa ba, dan bai dace a ce wani ya ji ba, ballantana shi da yake matsayin suriki a wurinmu. Kamar ya san abin da ke raina, ya taso daga mazauninsa ya zo har gabana ya gaishe ni. Na amsa masa idanuwa na a kansa tamkar ranar na fara ganinsa. Haka na bi shi da kallo har ya gama gaisawa da kowa na ɗakin. Ya yi mana ya haƙuri, kasancewar baya gari mama ta rasu, amma da shi aka yi zaman makoki, dan ya dawo a lokacin da ta kwana 2 da rasuwa. Lokacin ina asibiti ban samu ganinsa ba, sanar da aka yi addu'ar uku muka haɗu. Hakan yasa ban yi zaton ganinsa a lokacin ba, ganin da shi aka yi komai ranar da cika kwanaki 3, kuma har dare yana tare da Umar sai da sawu ya ɗauke sannan ya koma gida. Bayan Aminu ya gama gaishe-gaishe ya nemi hanyar fita, Baba Mamman ya ce ya samu wuri ya zauna, ai shi ma ɗan gida ne ba bare ba. Har raina ban ji daɗi ba, amma dole na waske saboda jikina ya bani kamar ya ji komai. Shiru ɗakin yayi kafin Baba Mamman ya sauke ajiyar zuciya ya ce, mun ji ta bakin ki Sakina, amma ba mu ji yanda aka yi kika shirya cikin ba, saboda shine dalilin faruwar dukkan abin da ya faru. Don haka ki ba mu labarin yadda kika kulla kuma kika warware da kanki kafin mu zo kan wadda kika ce ita ce ta ɗora ki akan hanya. Zuru-zuru Sakina ta yi da ido alamar rashin gaskiya ƙarara akan fuskarta kafin ta koma kallon gefen da Aminu yake tana ta mutsu-mutsu da baki, alamun tana son yin magana amma kamar ba ta so ya ji. Wataƙila fahimtar hakan ya sa Umar ya katsa mata tsawa da cewa, shin zaki yi magana ko sai na zo wurin na tattaka ki? Haɗe rai ta yi bayan ta wurga masa wani kallo tana turo baki ta ce, saboda kawai ya aure ni zai ta ce na nuna ina da ciki, tunda Anti Laila ta ganni da shi dole ya karɓi cikin ko baya so, kuma ta wannan hanyar ne kaɗai zai aure ni idan na yi barazanar tona asiri. Na so kada na yi saboda gudun nawa asirin ya tono a gano ba da ciki na shiga uku, amma zai ta tsara yadda abin zai kasance. Na yarda da Anti Laila ba za ta so magana ta je kunnen kowa ba, ballantana mamanmu. Hakan ya sa ta yi wa Dr. Bangis magana a lokacin da muka je asibitinsa aka duba ni. Ya so ya yi mana turjiyar ba zai saba ka'idar aikinsa ba, amma da ta nuna masa muddin bai yi mana abin da muke so ba, babu ita babu shi, kuma sai ta fallasa duka videos ɗin abubuwan da suke aikatawa. Dole ya amince ya rubuta tabbacin ina ɗauke da ciki saboda yana mugun santa kuma ya san ƙaramin aikinta ne ta watsa shi a duniya. Wannan dalilin ya bani ƙwarin gwiwar yin komai cikin gadara, musamman da na ji Yaya Nura yana cewa ba zai aure ni ba. Ganin Anti Laila ta kafe kai da fata akan dole sai ya aure ni, har tana tsara yadda za a haɗa auren cikin sirri. Na yi farin ciki sosai da hakan, kuma na ci gaba da bin motsinta a ɓoye domin na san abin da take shiryawa. Don hatta wayar da ta yi da Baba Sani duka na ji komai. Ina kika samo jinin da kika zubar a matsayin cikin da ya zube? Baba Mamman ya jefo tambayar cikin sauri, domin ko ni na matsu na jiya aka yi ta samu jinin. Zaman da ta gyara tare da ƙara tsuke fuskar ta ce, zai ce ta karɓo min a hannun Dr. Bangis, kuma ita ce ta yi min bayanin duk yadda zan yi da jinin domin kawai a yarda cikin ne da gaske ya zube. To yaya kika yi da maganin da kika saka a jikinki? Domin a gabana kika yi, ballantana na ce shi ma tsarin ne kamar yadda kika shirya sauran. Ai ban saka ba, gefen jikina na dinga tura maganin ina cije leɓe kamar gaske. Cikin sa'a kuma da na haɗe kafafuwa na ya makale bai faɗo ba, amma bayan fitar ki a ɗakin na ciro na wargar da shi a matsayin flushing. A lokacin da na daidaita kun yi bacci, na ɗauko ledar jinin da muka tanada tun ranar da na ji Yaya Nura ya fara zancen a zubar da cikin, domin har gida zai ta kawo min shi. A lokacin da kika fita na kira ta ta zo, kuma kafin ki dawo ta bar gidan. Gudun tsautsayi ya sa ki gano abin da muke shiryawa. Dama dukkan abin da ba a shuka gaskiya a ciki ba sai an ji kunya da bankaɗar dukkan wani tugu da ke cikinsa. Don haka tunda kin biye mata ta shirya miki komai kuma kin gabatar, to yanzu za ku girbi dukkan tsiyar da kuka shuka daga ke har ita. Don ko Anti Laila ta bar ku sai na ci ubanku, ƙananan 'yan iska kawai. Umar ya ƙare maganar tare da miƙewa jikinsa yana rawa, ya nufi hanyar ficewa falon. Zumbar Sakina ta nufi bayan Baba Mamman tana ihun dan Allah a taimake ta kada a bari Umar ya dake ta. Baban ya fara kwantar mata da hankali akan ta yi shiru ba zai dake ta ba. A fusace ya dawo ɗakin hannunsa dunkule da waya, wadda a kallo ɗaya zaka gano igiyar shanyar mama ce da ke tsakiyar gidan ya tsinke ta. Ya nufe ta gadan-gadan bayan Baba Mamman yana tare shi, amma sai da ya damƙo ta. Babu jinkiri ya ɗaga wayar ya sauke mata a jiki, ta zube a ƙasa tare da fasa wata uwar ƙara tamkar za ta shiɗe. Babu zato na hango Nura ya ɗaga hannu ya kai wa Umar mari, marin da ya ɗaga hankalin dukkan wanda ke cikin ɗakin. Ni kam sai da na haɗa da zare idanu tare da ɗora hannu a ka kafin na koma ihu Saboda ganin kokawa ta kacame tsakaninsu, sai dukan juna suke yi. Nan take ɗakin ya hautsi ne aka shiga rabansu suna ƙara mannewa tare da kaiwa juna bugu. Kasancewar ƙarfin hali irin na Umar, ko kaɗan bai bari Nura ya ci galabarsa ba, har aka yi sa'ar shiga tsakaninsu ta hanyar babban kashedin Baba Mamman ga Umar da wanda Baba Sani ya yi wa Nura, yayin da ƙanwar mahaifiyar Nuran Inna Lami ta fashe da kuka wiwi tana riƙon hannunsa. Dole suka nutsu suka shiga taitayinsu, amma kuma a lokacin Nura ya yi magana ta ƙara janyo wani sabon hargitsi, domin kai tsaye ya isa inda Sakina take durƙushe ya ɗaga ta, babu kunya ya sanya ta a jikinsa yana rarrashin ta kamar ya manta ba su su kaɗai ba ne a cikin ɗakin. Ya ce, "Baba Mamman da Baba Sani, ina so ku shaida ina son Sakina kamar yadda take so na, kuma ba zan taɓa sakin matata ba sai dai mutuwa ta raba mu. Kuma ka shaidi na gaba da zan yi akan Umar, daga yau kada ya sake dukanta, idan kuma ya sake, duk hukuncin da na ɗauka a kansa kada ya ga laifina." Yana ƙare maganar ya ja hannun Sakina da niyyar sa fice daga ɗakin. Da hanzari Umar ya damƙo hannunta ɗaya cikin zafin nama da hargagi ya farta cewa, "Duk duniya babu wanda ya isa ya baka auren Sakina ina raye, don haka daga yau kuma daga yanzu ba za ta sake amsa sunan matarka ba, kuma babu inda za ka je da ita domin ba mu amince ba. Amincewarka kai awa?" Nura ya jefo masa tambayar a gadarance cikin zafin kai. Shi ma ya bashi amsa a fusace yana cewa, "A matsayina na wakilinta ban aminta da auren ku ba, dan dama can tana da mijin da muka baiwa ita, kuma kai ma ka sani. Kai idan ma ka manta wane ne shi a yanzu idan ka ya rufe da cin amana, ba za ka manta kuɗin sadakinsa da ke hannun mu tsawon shekaru ba. Don haka ga Aminu nan, shi muka yarda yayi zaman aure da ita ba kai ba, dan na san ba za ka manta fuskarsa ba ko da cin amana ta saka ka mance. Amma kuma idan baka ji zance na ba, muddin kai gangancin taɓa Sakina a matsayin fyaɗe da ke ta haddi, za mu kalli dukkan abin da ka aikata mata ba aure, kuma hukuma ce za ta raba mu da kai. Bar shi Umar, kuma ka yi haƙuri ka bar su su je, saboda Sakina ta daina sona, ko na aure ta ba zan ji daɗin zama da ita ba kamar yadda ya riga na aurenta. Ni ma na haƙura da ita, ina musu addu'ar zaman lafiya da zuri'a ba. Ni kuma ina roƙon Allah ya bani wacce tafi zama alkhairi a gare ni da rayuwata." "Kada ka ce haka Aminu, idan ka yi haka har abada haƙƙinka ba zai daina bibiyar ta ba. Gara shi tunda ya ji zai iya naɗa gammo ya ɗaukar wa kansa kayan zunubin da ba zai iya saukewa ba." Zancen Umar kenan cikin sanyin murya kafin Nura ya mayar masa da raddin da ya saka gumi keto min, ya so zautar da ni ya kuma bugar min da numfashina. "Babu wasu kayan da zan ɗauka, don ita ma Laila ta san na yi mata halacci, wanda idan bata gode min ba bata isa ta kira ni mai cin amanar ta ba, don na aure ta a lokacin da ta yanke jin kan rayuwa mai daɗi, na rufe asirinta daga ni sai Allah sai mamar da san komai. Don haka ni ma a yanzu idan ta ce za ta nuna ban isa ba akan abin da nake so, zan nuna mata kowane gauta ja ne, sai dai idan ba a saka shi a rana ba. Kuma ga ta nan ta faɗa da bakinta, idan har akwai ranar da na goranta mata shuɗaɗɗiyar ƙaddarar ta, ban ce ta rufa min asiri ba saboda dan Allah na yi. Kuma yanzu lokaci yayi da zan mallaki abin da ta rasa tun a farkon aurena, wanda ni kaɗai zan ba hanyata ba tare da na ba hanyar kowa ba. Duk da dukan da zuciyata ke yi da yanayin da nake jin kaina kamar ƙirjina zai fashe, hakan bai hana ni ƙarfin halin furta abin da ke cikin bakina ba. Fuska ta ɗauke da murmushin yaƙe na yi maganar bayan na gama nazarin fuskokin dukkan wanda ke wurin. Alamun maganar Nuran ta saka su cikin ruɗu da tashin hankali ƙarara, ko da ba su furzar da abin da ke ransu ba. Daɗina da gobe saurin zuwa Nura, don kayi min tereren ban kaɗa a lokacin da kake neman cimma muradinka, ban ji komai ba wallahi, kuma ban ji haushinka ba, domin kamar yadda ka faɗa a yanzu kayi min halacci, ni ma na sani ban isa na aibata ƙoƙarinka ba. Ubangiji ya baku zaman lafiya kai da Sakina, amma ka sani ba za ka ɗaga daga nan ba sai ka bani takardar Laila, saboda taura biyu ba za ta taɓa taunuwa a cikin baki lokaci guda ba. Tunda har ka zaɓi Sakina ka bar ni, ni ma na barka daga yau, kowa ya shaida. Kuma ina roƙon Allah ya nisanta ni da kai har iya tsawon rayuwar da zan yi a cikin duniya. Ka bani takarda ta yanzun nan, ko kuma ka faɗa da baki kowa ya shaida kamar yadda ka bayyana samun abin da ni na rasa yanzu a gaban kowa. Numfashi na ne yayi ƙasa, nan take na zube a ƙasa ina wani irin numfashi wanda ban san ta yaya zan siffanta abin da nake ji a lokacin ba. Ina jin sautin kuka da salatin da ke tashi a cikin ɗakin can ƙasa-ƙasa. Na shiga rufe idona ina buɗewa kafin na ji an yi sama da ni ina lilo. Daga haka ban sake sanin abin da ya faru bayan nan ba. Sai da aka yi kwanaki 2 ina gadon asibiti ban san inda kaina yake ba, amma kasancewar zuciya da ajiya, a lokacin da na farka maganar Nuran ce kawai ta shiga dawo min tana yawo a cikin kunnuwana. Yanzu lokaci yayi da zan mallaki abin da ta rasa, wanda ni kaɗai zan bi hanyata ba tare na bi hanyar kowa ba. Wani siririn hawaye ne na ji yana bin gefe da gefen fuskata. A raina ina jin takaicin me yasa ban mutu ba a lokacin, saboda ban ji daɗin da na sake rayuwa ba, domin tuno abin da ya janyo.
Min gorin Nura, wanda ya dace bakin ciki ya kashe ni tun a lokacin kafin ƙaddarar aure ta haɗa mu da sanin juna. Mama, kin bar duniya a lokacin da Nura ya juya min baya. Wataƙila da kina raye zaki ga abin da na yi ta fargaba tun kafin mu yi aure. Ban ga laifinka ba Nura, abin da kai daidai ne, domin babu mai so ya rayu da mace irina. Sakina ta fi ni komai, tabbas ta fi ni nagarta. Ko iya haka na fahimci wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Tunda laifin Sakina bai shafi darajar ta ba, ka zauna da nima, ballantana ita da kake da tabbacin taka ce kai kaɗai. Tabbas baka da laifi, ni ce mai laifi. Tunda idona ya rufe na kasa gano abin da ya shuɗe, saboda rayuwar zaman mu ta shafe min komai. Ka yi haƙuri Nura, na cancanci fiye da abin da ka yi a yanzu, saboda ka tono ruɓaɓɓen ƙwan da mama ta binne. Ni kuma zan fasa shi da hannuna kowa ya ji warinsa. Ka yi haƙuri, zan bayyana gaskiya domin a daina ganin laifinka. Numfashina ne ya sarƙe sanadin zancen zucin da nake yi, wanda na ji wani abu ya tokare min ƙirji. Na shiga tari a hankali kafin hayyacina ya sake ɓacewa, na koma barci mai kama da mutuwa ko suma. Domin daga haka an ce na ɗauki awanni kafin likitoci su samo kaina. Dogon lokacin da aka ja ban farfaɗo ba har mutane sun fara kukan mutuwata, ashe da sauran shan ruwana a gaba da sauran rayuwar da zan yi har na ba da labari daga baya. Sai da na yi sati ɗaya a asibiti sakamakon ciwon zuciyar da aka ce ya kama ni, domin a bayanin da likita ya yi wa Umar na tsorata ainin. Duk da a raina na fi farin ciki da mutuwata a lokacin fiye da rayuwa, amma wahalar da nake sha akan ciwon tana matuƙar galabaitar da ni. Hakan ya tunzura Umar saka ni gaba da faɗan ina wahalar da kaina a banza, duk da an ɓoye min abin da ya faru bayan faɗuwata, amma jikina ya bani na yi ban kwana da Nura, ganin tsawon kwanakin da na ɗauka a cikin asibiti babu shi babu Sakina. Hakan ya ƙara raunata 'yan lafiyar da ake murnar na samu. Cikin fushi Umar ya balbale ni da masifar ta bayyana min ainihin tausayin da yake min fiye da zamansa bayan Sakina a lokacin awon da aka yi mata, domin likita ya yi masa bayanin komai game da ciwo na. A zatansa bacci nake yi, daga baya suka gano ido na biyu a lokacin da na fashe da kuka. Ciwon ta ya kai matakin da ba a so, domin idan ka ji an ce congestive heart failure a taƙaice ana nufin zuciya ta gaza yin cikakken aikinta na harbo jini, ma'ana dai ta kasa samar da isasshen jini ga dukkan jiki. Wannan shine heart failure. Kuma kamar yadda na yi maka bayani a farko, haka yake har yanzu bai sauya ba, saboda na faɗa maka ba a iya hangar heart failure ta hanyar ultrasound scan, domin ko an yi ba a hango heart failure kai tsaye ta hanyar scan ɗin, amma kuma akan iya ganin wasu cikin alamominsa idan ta kama. Misali, scan result da muka tura, result ɗin ya ba mu kusan 80% babu matsalar komai, amma kuma an hango ruwa ya ɗan taru a wata 'yar ƙofa wadda ke saman huhunta. Kuma taruwar ruwa a wannan ƙofar, ɗaya daga cikin babban abin da yake kawo shi shine gazawar zuciya wajen harbo jini, kuma wannan taruwar ruwan ita ce babbar alamar gazawar zuciya, duk da a wani lokacin wata matsalar takan iya kawo ta. Don haka idan aka bi komai a hankali aka kuma tabbatar da gaskiyar matsalar mutum heart failure ne, to babu abin tashin hankali a ciki, domin idan Allah ya shiga cikin lamarin da taimakonsa, idan ta ɗore da shan magani za ta samu sauƙi, lafiyarta ta dawo, kuma ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda kowa zai rayu. Ina mata fatan dacewa duniya da lahira, saboda haka ka tsaya a kanta sosai, ta dinga shan magungunanta akan lokaci da kuma ka'idar da aka bayar. Likitan ya shiga bani haƙuri cike da kulawa, yana ta ƙoƙarin kwantar min da hankali. Shiru na yi kaina a sama alamun na karɓan haƙurin. Hakan ya sa shi fita yana min wasa cikin sigar tsokana, ina ɗan murmushin yaƙe wanda iyakacinsa kan leɓena. Bayan tafiyar likitan, Umar ya fara yi min faɗan so kanka kafin ya koma bitar wa'azin da ko kaɗan baya shiga kunne na. Anti, da kin san yadda nake jin haushin halin da kike ciki, na san da wataƙila idan aka ce ki ƙara ɗaga hankalinki bayan abin da ya faru ba za ki yi ba. Na tsani kuncin da kike yi mai fama miki ciwon nan. Muna tsaka da murnar kin fara samun kanki. Shin da me kike so mu ji ne? Ke a tunaninki idan kin rasa lafiyarki su kika yi wa? To wallahi ki taimaki kanki tun kafin ki rasa komai naki a duniya. Don lafiyar da kike rainawa ita ce gatanki a yanzu har ma da gaba. Saboda da ita zaki gina sabuwar rayuwa ko dan ki wanke takaicin da kika baro a baya. Dan da yardar Allah daga wannan karan kin gama kuka akan waɗanda ba san darajar ki ba. Dan haka anti, ki taimaki kanki, ki rungumi kaddarar ki hannu bibbiyu. Wallahi zaki ga kyakkyawar sakayyar da Allah zai yi miki wadda ta fi ta baya inganci. Domin jikina yana bani daga wannan karan kin yi hannun riga takaicin su tunda kin raba hanya da damuwar ki guda biyu. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata.